Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Ranar Wanka, wanda masu iya magana kan ce ba a ɓoyen cibi, wanda ni Altine Basakkwace ke ƙoƙarin kawo muku kowane sati. To, yau Ranar Wanka yana da bakuncin wani shehun malami, inda yau muke son mu tattauna akan wata matsala wadda kusan za a ce yanzu tana sha mutane kai, kuma abin da mutane ke magana ne yau da kullum. Kamar da kuka sani, shi Rana Wanka koyaushe shiri ne wanda muke ɗan ƙoƙarin ɗauko wasu al'amura suka shahi mutanen arewacin Najeriya da Najeriya gaba ɗaya a tattauna domin samun maslaha. Yau masu kallon mu, muna son mu tattauna ne akan tasirin hauhawar farashi ga ci gaban arewacin Najeriya. Kuma kamar wani ce, muna tare da bakuncin Profesa Shehu Dan Hassan Dogon Daji, wanda ya zamanto sashen harkar tattalin arziki na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da ke garin Sokoto. Profesa Shehu Malami, muna muka marhaban, barka shigowa cikin wannan shiri namu na Rana.
Godiya nake, ranka dai.
Masha Allah. Kamar wani ce, za mu tattauna ne yau akan matsalar hauhawar farashi da yadda kuma tasirin shi ga ci gaban arewacin Najeriya. Profesa, idan muka ce hauhawar farashi, ina ganin kahin mu yi nisa ya kamata mu haɗa masu mu, masu kallon mu, abin da ake nuhi da hauhawar farashi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Subhanallahi la ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. A taƙaice, idan aka ce hauhawar farashi a fannin tattalin arziki, ana nuhin hauhawar farashin kayan masarufi. Kuma wannan hauhawar shi ɗaure har zuwa wani dogon lokaci. Wannan hauhawar farashin yakan soma daga 1.1 har zuwa 0.9 ga ƙasashen da suka ci gaba. Amma ƙasashe irin namu da ke da ci baya a wurin tattalin arziki, ke tasowa, to yakan kai har fiye da kashi 100.
waɗanda ke tasowa,
Har da cikin Najeriya har ma ya huce kashi 100.
Subhanallah.
Za ni bayani zuwa gaba.
To shin shi hawa farashin dama kowane abi guda ne ko yana da kashi-kashi, misali hawa-hawa?
To, hawa farashi a gehen tattalin arziki shina da ɓangarori kashi-kashi, shi na nau'i kashi-kashi. Kamar yadda ga maka, ƙasashen da ci gaba ba a barin ya wuce 1 zuwa 9, 0.1 zuwa 9. Ba a barin huce nan. To shi muke ce ma creeping inflation. Wato hauhawar farashi mai zuwa kaɗan-kaɗan, kaɗan-kaɗan, creeping, kamar rairayi yake yi. Yana ɗan tafiya sannu-sannu. To amma mu a namu yanayi muna da abin da ake ce ma galloping inflation.
Mai tuma kenan.
Mai tuma. Mai tuma cikin ƙanƙanin lokaci, kamar wuta ce mai cin daji. Nan da za ta canye gari in ba a ɗauki mataki ba. To halin da ake ciki, farashin kayayyakin masarufi a Najeriya ya riga ya ce abin ga rayuwar 'yan Najeriya. Saboda ya kai fagen yau naira ba ta da daraja.
To kafin mu zo can, kashe-kashen kashi biyu ne?
A ya biyu. Bayan creeping inflation mai rairaye kenan, akwai galloping inflation wanda ke tuma, yana ba ƙyaƙƙyatawa. Akwai abin da muke ce ma cost push inflation. Shi kuma abin da ke kawo shi a kamar kayan da ake amfani da su wajen sarrafa abubuwa. Idan abubuwan da ake buƙata a sarrafa kayan masarufi suka ƙaru, to dole farashin kayayyaki su ƙaru. Kamar zan baka misali, kamar yanayin da muke cikin Najeriya, kaga farashin mai ya canza, kaga farashin zirga-zirga ya canza. Komi yau ko da an sarrafa shi, sai an ɗauko shi da mota zuwa wani ko jirgi ko kago. To wannan ya sa kayayyakin masarufi ya canza, shi ake ce ma cost push inflation.
To akwai abin da aka ce ma demand push inflation kuma. Shi kuma abin da ke kawo shi yawan jama'a da kuma shigowar kuɗi cikin jama'a. Idan yawan jama'a suka ƙaru ko kuɗi suka shigo jama'a, to dole ne fa farashin kayayyaki ya ƙaru. To ɗaya daga cikin farashi abin mai nau'ukan
kashe-kashen shi
kashe-kashen ba su kenan ba, akwai su da yawa, amma ɗaya daga cikin kalilan su wannan su an manya, akwai su da dama waɗanda su dai a sanannu ko ƙasashen suka ci gaba akwai su. Amma ƙasashen suka ci gaba ba cika samun galloping inflation ba, amma suna samun sauran nau'uka. Amma saboda matakan da aka ɗauka ba a bari ya wuce kashi 1 zuwa 9. Amma mu a yanayin da muke ciki yakan wuce har kashi 100.
Ni wai idan ka ce kashi 1 zuwa 9, ko kuma nan kamar ka ce ƙasashen da suka ci gaba kenan, su da waya a wuce haka nan. Nan kuma ƙasashenmu masu tasowa ka ce yana iya tashi da farko har 100.
Har da 100 ma.
To ya ni ban gane ba, ya za a gane abu ya tashi zuwa kashi 9 da wanga kuma ya kashi zuwa kashi 100?
Kar yawan ga sananne ne ga ku wanda bai je makaranta ba.
To.
Bari in tambaye ka. Lokacin gwamnatin Goodluck nawa ka sayan buhun Dangote?
Eh to, ni ban iya tunuwa.
To a taƙaice in ban manta ba, buhun Dangote lokacin an samu ne 7,000, 8,000.
Na'am.
Yanzu kowa aka in kana son buhun Dangote ka shi buhu 20,000 da wani abu. Kaga ya lunka he da biyu. Kaga more than 100% kenan. Sa'an litan mai nawa haka sayanta lokacin Goodluck? Yanzu lokacin Buhari nawa haka sayanta? Lokacin da in ban manta ba ana sayan litan mai naira 60 da yan kai. Yanzu har 200 ana sayanta. Kaga ya lunka he da 300% ma. A taƙaice abin da kan kenan.
To kila
Kuma wannan ya shahi sauran ɓangare na rayuwa.
Ni kuma abin da gani in ka ce lokacin Goodluck ko lokacin Buhari, kila da ka ce mana shekara kaza da kuma shekara kaza za mu iya fahimta, saboda In ka ce Goodluck ko Buhari kamar ka
Ya yi sauƙi. Na kawo siyasa, na kawo siyasa ciki. To raka da ai ni dan arewa ne kuma ba dan arewa ne. Gaskiya yan ta kama ai ranar wanka an ka ce.
Ai abin da aka ce wannan tsari ne na tabbatar na amfani da lokaci. Kai ka ce abubuwan da za su tashi su abin ga lokaci, baka ce harkar siyasa ba.
Eh, gaskiya ne. Gaskiya to ai ranar wanka muka ce ba ɓoyen cibi. Kaga tunda shine Allah ya kawo mana matsayin shugaba kuma lokacin shi faru. Shi yasa ne making reference da waɗannan shugabanni din. Kuma haƙƙin ɗaukar mataki na gyara haƙƙin su ne. Sakaci na gwamnati, kasa gwamnati shi ya kawo mana halin da muke ciki. Har ruwa suka ci mu suka canyi.
To washi wannan hauhawa me hake ganin yake kawo shi?
To ranka dai ai na
Hauhawar farashi, abubuwan da ke kawo hauhawar farashi ga ƙasa.
Eh to ai na yi bayanin wasu daga ciki. Idan kuɗi na shigowa jama'a, kamar lokacin Gowon ya yi bayani matsayin shugaba wanda ya fahimci ƙasa da tarihin ƙasa da yanayin ƙasa. Yake cewa matsalar ƙasar nan ba wai ta kuɗi ba ce, yadda za a kashe su.
Na'am.
A sanadiyar haka nan saboda tausaya ma talakawan shi sai hito da Udoji. Amma kan manta cewa ma'aikatan gwamnati mutum nawa ne? They are insignificant number of person. Su an minority, yan kalilin ne cikin jama'a. Amma saboda ya hulɗa da ma'aikata sai ce bari ta samu ta hito da Udoji. To tun daga lokacin nan tarihin Najeriya aka samu farashin hauhawar kayayyaki lokaci na farko har bisa ga yau kuma abin na ci gaba. An kasa samun gwamnatin da ci wannan matsalar, can ka wannan matsalar.
Ashe dai tushen ba yanzu yake ba.
A ba yanzu yake ba. Ya ka dai abin ya muni ga yanzu.
To shikenan. To misali ga bayaninka ka ce abubuwan da ka ƙara kawo shi yawanci idan kuɗi
suka yi yawa cikin jama'a, kama idan gwamnati tana kashe kuɗi babu alƙilla, to dole a samu hauhawar kayayyaki. Ko kuma idan aka bari kuɗin da kayayyakin da ake sarrafa abubuwa na marmari suka yi tsada, to dole abubuwa su yi tsada. Idan kuma aka bari darajar naira ta taɓarɓare, to dole farashin kayayyaki su tsada, saboda nairan nan ita ce za a canza da dollars ko euro ko pound sterling a ta a shigo kayayyaki gaba. Kaka manta mu Najeriya na matsayin mu kasa mai ci gaba, mun zama abin da ake cewa consumer economy. Mafi yawan abin da muke amfani da shi ba na ake sarrafa shi ba, a waje ake sarrafa a kawo mana. Mun zama ci makwance. Sa'annan zuwa a so kayayyakin nan dole su ne muke amfani da su. Yau sai in tambaye ka, shekarun da suka wuce dola naira nawa ka sayanta? Yau kowace dala ta kai wajen 400 da Da 50 da wani abu in ban manta ba. Amma a can da an yi lokacin da Najeriya currency naira ta yi dala ƙarfi. Mun hito wannan lokaci. To amma yanzu ya zama tarihi, kamar tatsuniya ta muke yi. Sa'an nan waɗannan ƙasashe ba za su bari naira ta daraja ba, saboda mi? Mun riga mun yadda 'yancin kanmu, mun je mun ciwo bashi. Dole in za mu ci wannan bashi sun ba mu ka'idodi. Ɗaya daga ciki shine mu rage darajar kuɗin ƙasarmu. To halin da muke kenan. Kuma ya jawo muna hauhawar farashin kayayyaki a ƙasarmu. Baya ga wannan kuma, idan jama'a suka yi yawa cikin ƙasa, to dole farashin kayayyaki shi ƙaru. Kamar yanzu misali, ba ka haɗa cefanen mai mata guda da mai mata huɗu. To haka idan mai mata huɗu na cefanen, misali, mai mata guda sha cefanen 1,000 ga yini, to mai mata huɗu sai ya yi na 2,000, abin da kai 4,000. Kuma zai haka, saboda idan mai mata guda shan ɗaya 10, to shi mai mata huɗu shi kusa a ce ɗaya nawa?
Lallai kam, ya danganta daga abin da Allah ya
To haka sai ka tambaye kanka, a Najeriya inda aka hito, population na Najeriya miliyan nawa ne? Yau mun yi miliyan 200. Sa'an nan miliyan 200 ɗin nan duk cikin Najeriya suka ci suka sha. To ha dole pressure yawa, resources na economy yawa, demand ya karu, bukatun jama'a sun karu. Yau ruwan da aka sha cikin Sokoto ba ɗaya ke da ruwan da aka sha shekara 10 da suka wuce ko shekara ma 4 suka wuce. Ya karu. Man da aka sha na lita can da mota nawa a Sokoto? Ai lokacin da ma mota sai gidan wani da wani, yanzu ko gidan talaka akwai mota.
Gaskiya ne.
To duk irin waɗannan abubuwa sun sa farashin kayayyaki dole ya karu, bukatoci na jama'a sun karu. Yanzu misali, na matsayin musulmi, mun sani lokacin azumi azumi ake yi, amma wata ne da yake bukatocin musulmi ya fi kowane yawa.
Ya ƙaru.
An yi kashe kuɗi cikin azumi da kowane yawa. Sa'alin farashin kayayyaki cikin azumi yakan tashi da kowane wata. Saboda me? Saboda bukatocin jama'a sun karu. Ko da kuɗin ba su karu ba, tunda bukatocin sun karu, dole farashi ya karu.
To shehu malami, shi wannan hauhawar farashi menene tasirinsa ga ci gaba jama'a? Tun ma dai ba a ce mutum da muna magana akan arewacin Najeriya ba.
To ranka ɗe, idan muka ce tashin kayayyaki, farashin kayayyaki ko kayan masarufi ko tsadar rayuwa, abu ne wanda a ɓangare muke ce ma social evil, abin kyama. Tunda abin kyama ne, to dole ko a yakace shi. Na matsayin shi abin kyama, shi kan kassara tarihin rayuwa, yakan sa da rayuwa cikin wani hali. Misali, abin da naira guda ka saya shekara 5 da na wuce, yanzu naira nan ɗaya ba ta sayan shi. A taƙaice, naira a da ta daraja. Saboda mi? Saboda hauhawar farashin kayayyaki, an waye gari naira yau ba ta daraja. Yanzu yaro ɗanka ɗan shekara 3, in zai ce "Baba, ba ni kwabo," bai ce "Baba, ba ni kwabo," sai zai ce "Baba, ba ni ₦5,000," ko "Baba, ba ni ₦20," ko "Baba, ba ni ₦100." Amma a can da lokacin ban ma san mu ce "Baba, ba mu kaza ba," saboda me? Abin da ya dame mu a cika mu cikin mu.
Haka ne.
Amma yanzu rayuwa ba haka ba. Ko ka cika ma yaro cikin shi, sai ka bashi kuɗin zuwa makaranta, sai ka bashi kuɗin breakfast in ya tafi makaranta, ka bashi kuɗin dawowa, ka biya mai kuɗin makaranta.
Yana son Da wasu abubuwa.
Can da duk makarantar gwamnati muka yi. Yanzu ko ba ka son ɗanka makarantar gwamnati, saboda me? Makarantun nan sun kasa, gwamnati ta kasa da kulawa da su. Kowa sun ya kai ɗa ne inda zai zama wani abu. Saboda mi? Tsadar rayuwa. Sa'an sai ka diba yanzu albashi minimum wage nawa ne? 18,000 ne. Har yanzu wasu jihohi sun kasa implementing wannan minimum wage. Sai ka dibi yanzu minimum wage 18,000, nawa za su a magidanci ko wanda bai yi aure ba? 18,000 nawa za su yi, kwana nawa za su mai ga wata? Kaga ya ƙara corruption cikin society, saboda ba a yi facing reality na rayuwa ba. Ka ɗauki mutum aiki, ka ce ka bashi 18,000 ga wata, ka san baka mishi adalci ba ga yanayin da ake cikin tsadar rayuwa, saboda buhun Dangote ko buhun Dangote ba su yi mishi.
Gaskiya ne.
To ga rayuwa an ta kasara ta sanadiyar tsadar rayuwa, kuma sanadiyar sakaci na gwamnati ɗaukar matakin da za ta kasance single digit, kashi 1 zuwa kashi 9. Aka bari har ta zama wani ɓangare more than 300%. Talon farashin kayayyaki sun linka he da kashi 300, he da kashi 300.
Wanda yake cewa shi ya nuna cewa kasa ta gwamnati da kuma shi ya nuna cewa ba ci gaba ba, don ƙasashen da suka ci gaba bai taɓa faruwa.
Shi wannan matsalolin na hawa farashi, wani abi yake kawa ga tattalin arziki?
Ai ranka da tashin farashin kayayyaki yana karya gwamnati, yana karya tattalin arziki. Shi yasa dole gwamnatin ta sa abin ta kai, gwamnati da adda tausayi, gwamnatin ta tausaya ma talakawanta, ka ɗaukan mataki ta ga cewa tashin farashin kayayyaki bai hurce inda ya kamata ba. Saboda mi? Idan aka bari kayayyaki na tashi, to kuɗin ƙasa za su rage daraja, ba su za a kai inda hagen ba su da tasiri. Idan aka kai wani yanayi, za a kai hagen mutane za su koma ma abin da muka ce mu trade by barter. Ba ni manga in baka, me suka ce mishi?
Ba ni dadawa.
In baka manga. Sun yi son haka nan. In ce maka ma ne da Allah ga gero na kwano 5, ina son ka bani kwano guda na shinkafa. Saboda ban na kuɗin, kuma kuɗin ba su daraja gare ni, ka bani kwanon na shinkafa in ba kwano 5 na gero, ya in ce in su samu kashi in ta in saya shinkafa da shi, saboda kuɗin ba su daraja. Kaga ɗaya daga ciki. Na biyu, zai kashe kamfanuka na waje shigowa ƙasa su sa kuɗinsu, saboda mi? Kuɗin ba su da daraja. In za su shigo da kayayyaki da wanda suke amfani da su su sarrafa abubuwa, dole su sai amfani da dollars. To dollars ɗin nan ku naira ta za su ba su, a ba su dollars. To dollars ɗin ba ta daraja. Kaga tattalin arziki zai kafi. Kuma kowane ƙasa babu abin da ka raya ta illa baki. To bakin za su daina shigowa. In kuwa sun daure sun shigo, to za su dinga corruption, za su dinga cin hanci da rashawa don su ga sun yi surviving, don su ga sun tsira, sun samu wani abu. Saboda shi kasuwanci in za ka yi shi, mahi yawa biyan tattalin arziki ba kana yin shi don Allah ba, kana yin shi don ka samu abin samun baki, don ka samu riba, don ka samu ci gaba. To inda duk babu ci gaba, to babu kasuwanci kuma ba ɗaurewa. To shi ko inda duk aka bari kayaki ne farashin abubuwa suna ɗaure, suna hawa babu control, to business bai ɗaurewa. Sai ga mutum ya hara business zai ka bi shi gobe babu shi, ya ruhe, ya durƙushe, saboda abin ba a gina shi bisa ga turbar da zai ɗaure ba. Yau kana da naira, ka hara business da ₦100, gobe sai su dawo ₦50, jibi sai su dawo ₦20, saboda ci kika ci kika sha. Kuma darajar naira nan day in and day out ƙara ragewa take yi. Sa'an baya ga haka nan, mun san can da a na matsayin musulmi, in za ka yi aure nawa ka biya sadaki? Yanzu ko ɗaya talaka za ka aure sai ka biya sadaki 50,000. Shi yasa gashi nan yanzu 'yan mata sun yi yawa, ga samari sun yawa, babu aure, fasadi ya yi yawa. Kaga ɗaya daga cikin side effect na inflation kenan, tsadar rayuwa ta shafi aure. Ya kamata a ce shugabanninmu irin sarkin musulmi su shigo ciki a rage tsadar rayuwa gehen aure na matsayin musulmi. Sa'alin ya kamata a yi kira ga azumi, mutanen mu su tausaya ma waɗanda ba su da, wajen tausayawa a ƙasashe irin Saudiya. In ka zo masu kuɗi, kai ka zo Saudiya haka abin da ka faruwa, tiroroli aka sayi a cika da kayayyaki ana wa buƙata kyauta. To masu kuɗin ya kamata su yi koyi da wannan alhurma wannan wata na Ramalana domin a ji sauƙin rayuwa idan gwamnati ta kasa. Sa'an a ƙasashen suka ci gaba, gwamnati ma takan shigo. Mun san ko lokacin Buhari hawan shi na lokacin wani soja, ai price control aka yi don abin.
Amma kuma ku masana kuna cewa price control din ko kuma ƙayyade farashi yana da matsaloli.
Akan yi shi at a last resort. Idan duk matakan da ya kamata a ɗauka sun kasa, to at a last resort akan ɗauki price control as a measure. Akwai matakan da ya kamata a ɗauka kayan akai can.
Yanzu zan so matsayinka na shehun malami, wannan matsala dai kamar yadda muke fahimta ko kuma da kai bayani, kusan za a ce ta daɗe da faruwa. Ka ce ma tun lokacin da aka yi
Gawan Udoji Awad
da dai sauransu, kuma ka haɗi matsalolin da ka kawowa irin su yawan kuɗi ga jama'a, ƙarin jama'a da dai sauransu.
yawan jama'a, Haka.
Yanzu a ce kai yau an baka dama matsayinka na wanda ya ƙware ka ba gwamnati shawara, me wani shawara za ka bata domin a ga cewa an yi maganin wannan matsala ta hauhawar farashi?
Ai ranka da akwai matakai da ɓangaren tattalin arziki suka tanada, kuma mudda aka ɗauke su, idan dai An yi amfani da masana waɗanda suka cancanta, suka fahimci tarihin Najeriya. Don ba wai ka ɗauki masani daga waje ba, a wanda san tarihin ƙasar, ya san tarihin asalin abin da ya kawo matsalar, ya san matsalar ƙasar, shi san ina za a hito matsalar. Ba ya ka ɗauko wani bature bai taho ya kawo maka maganin da babu shi a ƙasar su.
To, ba mu maganin mu.
To, a ɓangare na tattalin arziki akwai matakai dama. Akwai abin da muka ce ma stabilization policy. Matakai ne na daidaita al'amura in suka lalace. Kuma waɗannan abubuwa suka lalace, ba wai hauhawar farashi ɗaya kai ke sa yanayi lalace ba. Akwai yanayi na rashin aikin yi, yakan sa yanayi lalace. Duk waɗannan abubuwa na da muka kira social evils da gwamnati ya kamata ta ɗauki mataki a ga ba su wuce single digits ba. Amma idan suka kai double digits ko su kai three digits, to abin ya kai la hawla wala quwwata, ya zama kasa ga gwamnati. Ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka shine yadda gwamnati ke kashe kuɗinta, abin da muka ce mai income policy. Gwamnati ta rage kashe kuɗi, ta rage kashe kuɗi.
Ta rage kashe kuɗi.
Ta rage kashe kuɗi. Idan kuɗi suka rage in circulation, to dole mutane su ɗauki control wajen spending.
Shikenan, kamar ayyukan da gwamnati ta tsara ta rage wasu.
Ta rage wasu, ba ta rage ba, wajen kashe kuɗin a rage. Misali, in akwai abin kaga muna da budget nau'i wajen huɗu. Akwai abin da muka ce ma balance budget, inda gwamnati za ta kashe daidai da abin da ka shigo cikin aljihu. Akwai abin da muka ce ma deficit budget ko financing, inda gwamnati za ta ciyo bashi ta kashe da abin da ka shigo ta don ta tausaya ma jama'a. Akwai abin da muka ce ma surplus budget, inda gwamnati za ta kashe ƙasa ga abin da take samu. Akwai abin da muka ce ma zero budget, gwamnati ba ta kashe kuɗi sai buƙata su, ko da akwai su. Akwai kuɗin amma ba ka sai buƙata ta su. In kana darakta, ban baka ko kwabo na matsayi na gwamna, sai buƙata so a ministry ɗinka za ka rubuto in baka. Bai maka budget ga shekara. Idan da buƙata so zan baka, in ba buƙata ba zan baka ba, ya ka albashi kawai zan baka. To, idan aka samu yanayi irin wannan, gwamnati za ta matakai na kashe kuɗi, ta rage kashe kuɗi. Ba an ce a rage yawan albashin mutane ba. Idan aka ce a rage albashi, to za a tahi yan lebu, za ta tahi yajin aiki, shi kuma zai karya tattalin arziki. A abin da gwamnati za ta yi ga jiha, idan jiha ana bata misali biliyan 100, a bata 80. Dole ta rage abin da take yi. Lawa gwamnati idan ana bata miliyan 50, a bata miliyan 40 ko 35. Sa'an nan kai da ma'aikacin ka, ma'aikacin gwamnati manya, a rage taitayin da suke yi. Albashi a ba su, alawansu a ba su, amma taitaye wanda ba na Allah da Annabi ba a bashi. Waɗannan kuɗin sai a amfani da su a tallafa ma talakawa. Ɗaya kenan. Biyu, gwamnati na hitowa da hanyoyin haraji. Idan kana an sa albashi 50,000, gwamnati ce za ta anshi 3,000 cika albashinka, ai haka an rage ma purchasing power, saboda 3,000 ɗin nan baka amfani da su wajen sayan kayan masarufi. Wannan 3,000 ɗin da aka ansa, sai amfani da su wurin raya talaka. Ka ji wani ɓangare, duk wannan cikin income policy ne. Akwai abin da muke subsidy. Idan kana manomi, sai gwamnati ta sai maka jakar takin zamani akan 10,000, ta ci ta baka shi akan 5,000, ko kuma an baka shi akan 5,000 kuma bashi sai ka ɗebe amfanin gonarka ka biya da amfanin gonarka. Kaga an ba da tallafi. Ko kuma a kana importer, baka da jari, wanda shi za ta baka jari ka je ka yi importing kayayyaki, a baka bashi tallafi, sai ka sassa kayayyaki ka biya. Ko kuma in ba haka ba, gwamnati ta shigo cikin kasuwanci, ta shigo da kayayyakin, ta ba 'yan kasuwa a bashi, sai su ba da kuɗi. Shi kuma wannan zai karya farashin kayayyaki. To, ba ga wannan akwai abin da muke fiscal policy. Shi kuma in muka ce fiscal policy, yana magana yadda kuɗi ke shigowa gwamnati da fice. Dole gwamnati ta ɗauki mataki yadda kuɗi ke shigo da suna fice. Idan aka samu control a wannan ɓangare ɗin, to za a samu daidaiton lamura. Akwai abin da muke monetary policy.
Shi kuma gwamnati za ta rage money in circulation through central bank as an apex bank. Za su yi control ne all the deposit money banks, kuɗin da ka shigo su a rage, a sa musu ka'idodi na tauyewa, ya zama kuɗin da ke cikin ƙasa, a ce kowane banki yana da sai ya kai deposit a central bank na certain amount ya aje, kuma bai taba su sai buƙata ta zo. Yana so sai an samu approval na central bank. To wannan kuɗi za su rage cikin jama'a. Dama abin da aka ce kawo too much money in circulation. To idan aka rage money in circulation, dole farashin kayayyaki ya sauko. Ɗaya daga cikin matakan da ya kamata a ɗauka kina ranka ne.
To, wannan ne mun ji irin shawara da ka ba
Daga ƙarshe, idan waɗannan sun kasa, to mataki na ƙarshe shine gwamnati ta ɗauki farashi ya bin price control as a measure, a taka ma 'yan kasuwa birki su daidaita sahu.
To, su ko malaman jami'a, wane irin gudunmawa za su iya ba su domin ganin abubuwa sun tafi?
Ana kaɗe malaman jami'a ko cikin ba da gudunmawa suke, don babu abin da ya babu gudunmawa zaka ba su ba da ilimi. Annabi sallama ya ce khairun nasa man yanfa'un nasa, mai hita daga cikin su masu hannun jama'a. Ba abin da za ka ba jama'a yau kamar ka ba su ilimi. Annabi sallama ya ce la faqara ba'dal ilm, babu talauci bayan ilimi.
Masha Allah.
Idan har gama ilimi ya samu talauci, to wallahi bai samu ilimin ta hanyar da ya kamata ba, kuma bai aiki da ilimin ba.
Masha Allah.
Don ni ina gaya maka, tun shekara 11 ne ban kwana talauci, ni ka riƙa dollars, na kashe dollars, kuma ina kyauta da dollars.
To, Allah ya tabbata alheri. Masu kallon mu, sauraron mu, kamar da kuka lura dai, yau mun yi bakuncin wani shehun malami, wato Profesa Shehu Dan Hassan Dogon Daji, wanda ya kasance na sashen harkar tattalin arziki na Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo, inda muka tattauna da shi akan tasiri da hauhawar farashi ke iya kawowa. So kamar yadda nace, Profesa, muna godiya bisa ga damar da ka Masha Allah, Allah shi kyauta.
Godiya nake yi, ranka.
Sunana Altine Basakwace, kamar da kuka sani. Mu haɗu wani sati inda kuma da ikon Allah za mu ɗauko wani abu wanda shahi arewacin Najeriya da mutanen arewacin Najeriya, mu tattauna domin samun maslaha.
Ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka, ranar wanka. Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari, muna cikin shirin ranar wanka.
Yau ake gobe da labari.